Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka. So insha Allah za mu ci gaba da wannan PHP, wanda insha Allah za mu magana ne game da logical operators a PHP, okay? So logical operators na baka dama ka execute, kai running multiple condition, ka executing multiple condition a lokaci ɗaya, okay? Ma'ana zaka iya declaring variables guda biyu zuwa dai abin da kake bukata, zuwa adadin da kake bukata, kai run ɗinsu kuma a lokaci da wuri ɗaya, okay? So ana amfani da shi ne kamar yadda kuke gani, kamar ana amfani da shi ne akan irin boolean value haka, irin true or false da dai sauransu, okay? So a logical operator muna da and, normal and, kamar muna da normal and kamar kuke gani, ga ta nan ita ne, amma ga yadda ake sata a wurin and, okay? Muna da kuma or, okay? Ita kuma or din kun ga yadda ake sata a cikin code, okay? Muna kuma da not, wanda ita kuma not kamar kuke gani ana amfani da ta ne wurin sa ana saka ta ne a matsayin exclamation mark. Zaka saka exclamation mark, ita ce a matsayin wannan not din, okay? So yanzu bari gani, yanzu bari zo daga nan, for example a ce ni kamar irin shugaban kasa ne. So zan saka doka in ce duk wanda ya kasance cewa ɗan ƙasa da shekara 18 ne, sannan kuma bai da lasisi, ba zai iya tuki ba, okay? Ko kuma for example in ce, for example, idan ya kasance cewa shekarunka daga 18 zuwa sama ne, 20, 30, 40, sannan kana da lasisi, to zaka iya tuki, okay? So amma in kai ƙasa da haka ba za ka iya tuki ba, okay? So irin doka ne kamar misali zan sa. So yanzu bari zo kamar kuke ganin nan, bari fara da wannan, bari ba ku wannan example din. So bari zo daga nan kamar kuke in fara declare na variable, bari ba variable din suna, bari in ce shekaru, okay? In na ce shekaru, zan zo in ce equals to shekaru equals to, bari in zo in ce 18. So in na ce shekaru equals to 18, zan dawo daga nan sake declaring variable, bari in sake declaring variable mai suna lasisi, for example, okay? Bari in ce lasisi, okay? Zan zo in ce equals to. So idan na ce equals to kamar yadda kuke ganin za a nan wurin, so zan zo in ce true. Kamar da na gaya muku, ana amfani da shi ne akan irin boolean value, irin true or false, kamar yadda kuke gani. So idan ya kasance cewa lasisi ɗin nan is true, na bashi a true, ma'ana yes, ina da lasisin kenan. Idan kuma ya kasance cewa false, to ba ana ban da lasisin kenan, okay? Kun gane? So yanzu idan da daga nan kamar zan zo in ce if, okay? Idan na ce if kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so zan dawo daga nan kamar yadda kuke gani, zan zo in ce if idan ya kasance cewa, for example, zan zo in kira variable name ina mai suna shekaru, okay? Zan zo in ce if shekaru kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, idan if shekaru, sai in zo in ce greater than, okay? If shekaru greater than, bari in zo in ce 18, for example. Idan kasance cewa shekarunka daga 18 zuwa abin da ya sama ne, so ka cika requirement kenan. So sannan zan dawo, to a nan wurin ne zan zo in yi amfani da and, okay? Wannan and din zan zo daga nan zan ce and, okay? And idan kasance cewa shekarun ka 18 ne, sannan kuma ya kasance cewa lasisin ka is true, ma'ana kana da lasisi. So yanzu zan zo in ce and, sai in zo in ce lasisi, okay? So and lasisi kamar yadda kuke gani. So idan na daga nan kamar yadda kuke gani, so nan wurin sai in zo in ce, to idan kasance cewa duka haɗa wannan requirement din kana da su, so a nan wurin zan zo in ce echo, okay? Zan zo in ce echo. Idan na ce echo, bari mu gani, zan zo in ce echo. In na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan wurin sai in zo in ce, bari mu gani, echo, zan ce za, bari mu gani, bari mu ce for example, bari mu gani, zan ce za ka iya tuƙi, okay? Za ka iya tuƙi, okay? Saboda me? Ka cika requirements, okay? So amma me idan ya kasance cewa, for example, baka kai ba fa, okay? Yanzu zan zo in ce else, okay? In ya kasance cewa kuma baka kai shekara 18 ba, ko kuma baka da lasisi, so zan dawo daga nan wurin sai in ce to ga abin da nake so shi kuma ya maka printing. Zan zo in ce echo, okay? In na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan sai in zo in ce ba za ka iya tuƙi ba, okay? So kamar yadda kuke gani za nan lafiya lau ne. So kun ga wannan shine example ne yadda ake amfani da and, okay? A maimakon a ce ko wanne sai kamar yadda kuke gani yanzu na haɗa variable guda biyu, zan yi executing ɗinsu a lokaci ɗaya, okay? Ga ina kamar yadda kuke gani, dai kasance cewa shekarun ka sun kai 18, sannan kuma and ma'ana and kamar yadda kuke gani, sannan kuma ya kasance cewa kana da lasisi, so zaka iya tuƙi ko ba za ka iya ba. Yanzu bari zo in ce control S, okay? So za ku ga ya ba mu error, na manta ban saka semicolon bane, I'm sorry, a nan wurin, okay? Idan na control S, za ku ga yana ce mini zaka iya tuƙi kamar yadda kuke gani, lafiya lau, zaka iya tuƙi saboda mai shekaru na 18, sannan lasisi true. So bari in zo in ce, for example, bana da lasisi, shekaru na dai sun kai 18. So yanzu idan na zo na ce false kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, na maida shi ma'ana ban da lasisi kenan. Zai ne control S, ga ya ce ba za ka iya tuƙi ba because na rasa lasisi. Ba ni da lasisi, ya zan yi tuƙi? Okay? So amma me idan na daga nan kamar yadda kuke na zo na ce true, okay? Idan na daga nan na zo na ce true kamar yadda kuke gani a nan, za ga ya dawo za ka iya tuƙi. Ko kuma for example shekaru, yanzu in cire ɗaya in ce shekaru na 8, in gani ba zan iya tuƙi ba saboda shekaru na sun kai 8 amma ina da lasisi, so ba zan iya tuƙi ba. So wannan shine example na and, okay? Wannan shine example na and, okay? So yanzu kuma akwai not, okay? I'm sorry, akwai or, okay? So shi kuma or kamar yadda kuke gani, or logical kenan. So shi kuma yanda ake aiki da shi, for example zan ce so dokan nan da na sa, for example, ta yi tsauri. So wasu za su iya zuwa suna da lasisi amma shekarun su ba su kai 18 ba, suna son tuƙi kuma. Wasu kuma za su iya zuwa suna da shekaru suna da ba su da lasisi amma shekarun su sun kai 18. So zan ce to a cikin waɗannan guda biyun, idan har kasance cewa baka idan kasance cewa kana da ɗaya, so zaka iya tuƙi. So for example zan zo daga nan.
Kawai zan shine ake kira da or kenan. Example zan baku na or, for example. So shi or yana zuwa ne ya duba a cikin true or false. Misali, a nan duka na ce true true. So idan true of ɗaya, misali wannan is true, wannan ma kun ga ya kai 18, is true. So for example, in zo mayar da wannan false, for example in ce 18 ne, kun ga na maida shi false saboda shekarun ba su kai 18 ba, na maida shi 8, okay? So zai zo ya duba a cikin biyun nan inda ka mallaki guda ɗaya, for example a cikin biyun nan inda ka mallaki guda ɗaya, shekarun kai sun kai 18 ko kuma kana da lasisi, zai yi running lafiya lau. In kuma ka rasa guda ɗaya, ba zai yi running ba. So yanzu bari ku gani, bari ku gani. Yanzu for example, abinda za mu yi kawai yanzu ana wurin domin amfani da or, so nan kawai za mu dawo kamar yadda kuke, za mu zo daga nan sai mu zo mu cire wannan, sai mu zo mu saka or. Kamar da na gaya muku, in za ka saka or kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, in za ka saka or kamar yadda kuke gani yanzu a nan, kawai za ka zo daga nan ne sai ka zo ka saka wannan alamar, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan, da za ka saka wannan, to ma'ana ka ce or kenan, okay? To zan zo in ce idan ya kasance cewa shekarun user sun kai 18 ko kuma or shine nan wurin, ko kuma ya kasance cewa kana da lasisi, so za ka iya tuƙi kenan, kuma ka rasa ɗaya a cikin su. To yanzu for example, bari in zo in maida. Yanzu idan na control A, za ga duka yanzu za ka iya tuƙi saboda duka na cika requirement. Amma menene? Yanzu idan na dawo daga nan kamar yadda kuke na ce to shekaru na 8 ne, kun ga ba su kai 18 ba, okay? Amma me, ina da lasisi, zan iya cin arziki wannan lasisi in yi tuƙi. In na control A, za ga yes, ga nan zan iya tuƙi lafiya lau. Saboda me? Saboda bani da shekaru na 8 ne amma ina da lasisi, to na cika requirement ne, saboda haka zan iya, okay? So nan mun ce ne or kamar ta ni if shekaru greater than, idan kasance shekarunka daga 18 zuwa sama ne, ko kuma ya kasance cewa kana da lasisi, a cikin biyun din kai ka mallaki ɗaya, so zaka iya tuƙi. So wannan shine da ake aiki da or, okay? So yanzu bari da daga nan kamar ta kuke gani, for example shekaru na ce 8 ne, kun ga ba su kai ba. So sannan bari mu gani yanzu a nan wurin, bari in zo in ce shi kuma wannan lasisi, bari in zo in ce false, okay? Ma'ana ba ni da lasisi is false, okay? In na control A, za ga ya ce ba zan iya tuƙi ba saboda a cikin requirement din duka ban cika ko ɗaya ba, shekaru ba su kai 18 ba, sannan lasisi ma is false, ba ni da shi, so shi yasa ba zan iya tuƙi ba. Amma me, idan ya kasance cewa shekarun sun kai 18, for example, za ka ga nan za ka iya tuƙi lafiya lau. So wannan shine yadda ake amfani da wannan, shine example ne yadda ake amfani da or, okay? So sai example na gaba kuma yadda ake amfani da not, okay? Not, okay? So shi kuma yadda ake amfani da not logical operator, wannan abu nan din. So for example, yanzu bari in zo in gyara wannan, bari in zo in canza wannan variable din zuwa shan giya, okay? Bari in zo in ce shan giya, okay? So for example, zan saka doka a nan wurin, zan zo in ce equals to, bari in zo in ce equals to false, okay? So ya kasance for example zan ce to yanzu kuma dokan da za mu sa yanzu a nan wurin, so idan kasance cewa shekarun ka sun kai 18 kuma sannan baka shan giya, so mun yadda kai tuƙin mota. Amma ya kasance cewa shekarun ka ko da a ce sun kai 18, ya kasance cewa kana shan giya, ba mu yadda ba, okay? So za mu zo mu canza wannan variable din zuwa shan giya, okay? In za mu maida shi shan giya, ga nan kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Sannan nan wurin za mu zo mu cire or ne, sai mu amfani da and, okay? Za mu zo mu mayar da and, okay? I'm sorry, and zan sa, wai na saka star, okay? So and kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, to lafiya lau ne. To ku tsaya ku lura da code din ne yanzu ake da kyau a nan wurin, okay? So mun ce ne idan kasance cewa shekarun ka sun kai 18 kuma ya kasance cewa shan giya is false, ma'ana baka shan giya, okay? So muna so kawai kai tsaye, to a nan wurin muka ce idan kasance cewa shekarun ka sun kai 18, daga 18 zuwa sama ne dai, abin da ya sama da haka, sannan ya kasance cewa da kuma shan giya, for example ya kasance cewa baka shan giya, so muna son code executing. So kamar yadda na gaya muku cewa not logical operator ana amfani da exclamation mark, so wannan ne muke so ya kasance cewa for example idan muka bar shi haka, so ba zai yi ba. Idan muka zo muka saka wannan, za mu zo daga nan wurin bayan variable ɗin nan, za mu zo mu abin nan bayan variable din, kan mu saka variable din, za mu saka exclamation mark kamar da saka a nan wurin. So mana not, okay, if shekarunka greater than 18, sannan kuma ya kasance cewa not baka shan giya kamar yadda kuke gani, shine wannan alamar da na saka, okay? Ya kasance cewa kuma baka shan giya, so muna so lafiya lau code yayi, zaka iya tuƙi. In kuma ya kasance cewa kana shan giya, ba zai yi ba. Yanzu idan na control S a nan wurin, za ga ya ce yes, za mu iya tuƙi saboda mai shan giya is false, ba ma shan giya kuma shekarun mu sun kai 18. Amma ne idan na zo na mai da shan giya is true kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, na mai da shi true ne, control S, za ga ya ce ba za ka iya tuƙi ba saboda mai shekarun ka sun kai 18 amma kana shan giya, ba za a baka kawo titi ka kashe mutane ba, okay? Wannan shine example ne yadda ake aiki da not, okay? So lafiya lau ne kawai shi just wannan yadda yake aiki, yana duba if code is true or false, zai fitar maka da shi dai lafiya lau, okay? So wannan shine yadda ake aiki da logical operator. Na san dai wannan example din na baku gajeren misali ne, kuma ina tunanin duka za ku fahimta 100% insha Allah, okay? So wannan dai shine duka duka a nan za mu ga ƙarshen wannan bidiyo.